Gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuma lokaci ne da za mu je zuwa ga bakonmu domin kowa ya shigo yana tare da mu a ɗakin shirye-shiryen namu. Barkamu da dawowa, Umar.
To barka dai, Zahra. To jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokaci bakon namu ya shigo, muna tare da shi da mu da ku kai tsaye a cikin wannan shiri na sharhin jaridu, wato Honorable Abdullahi Sidi Ali, wanda yake tsohon ɗan takarar wato kujerar shugaban majalisar shugaban matasa na jam'iyyar APC, wato jam'iyya mai ci ta APC, sannan kuma shine wato shugaban yankin matasa na yankin wato arewa maso yamma ta Najeriya daga jihar Kano. Ina jin haka dai ko?
Da kuɗin duk kuskure a tunda ba shugaban ba ne ba, akwai ƙungiya ta matasa ta APC.
Ƙungiyar matasa ta APC ta arewa maso yamma.
To na arewa maso yamma.
To madalla, da fatan za a gafarce mu bisa wannan kuskure. To barka da shigowa, Honorable.
To barka ka. Da farko ina masu sauraron mu assalamu alaikum, kuma ina da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya.
To masha Allah.
Barka ka dai, Hajiya Zahra.
To Honorable, mu fara da batun wato hukuncin nan na kisa da aka yankewa shi wannan wato malami, ko a ce wato mamallakin wannan makaranta, da ga ita wannan ɗaliba 'yar ƙarama 'yar shekara 5, wato Hanifa Abubakar. Shin wannan hukunci za a iya cewa ya zo da abin mamaki ko kuwa?
Wannan hukunci a bisa tunani na kowa da kuma a bisa tsammani na kowa, abin da kowa ya tsammata shine dama kada a yi wani hukunci da ya wuce haka. Saboda idan ka lura, makaranta ala kulli halin babu inda iyaye suke ganin cewa idan sun tura 'ya'yansu nan ne wuri mafi a'ala, mafi kwanciyar hankali, inda in sun sallama sun kai su ko bibiya ba sa yi in suka danka su a hannun malaman su. To irin sha'ani da ya zo ya faru abu ne wanda ba a taba tsammani ba, ba a taba tunani ba, kuma ba a taba gani ba, inda mai makaranta zai sace ɗalibarsa wacce iyayenta suka yi imani da makarantar, suka aiko ta, suka cike fom, suka danka ta, suke kuma wannan makarantar kusa da gidansu yarinyar. Abu ne wanda kwakwalwar mutum da tunaninsa ba su taɓa kawowa ba. So wannan hukunci ba abin da za a ce sai dai a gode alƙalai, kuma ana fatan hukuncin nan shi mai girma gwamna ya ɗora hannu akai ya zartar, tunda an riga an yanke hukunci, yanzu jiran executive order ya rage, ko kuma ya danganta idan shi ya ɗaga shari'ar tashi ko idan bai ɗaga ba.
Wasu lokuta an yi ta shari'u haka irin waɗannan a baya da yawa, amma sai ka ji shiru kamar an aika bawa garinsu. Me ake sa ran zai iya faruwa, tunda wato jama'a duk hankalin 'yan Najeriya yana kan wannan shari'a, kuma an yi ta samun ziyara na manyan mutane daga kan mataimakin shugaban ƙasa, matar shugaban ƙasa, gwamnoni, ministoci, duk sun ziyarci gidansu wannan yarinya. Da alamu kuwa wannan zai iya bin shanun sarki a kamar sauran shari'un baya kuwa?
Gaskiya kan babu alamun zai iya bin shanun sarkin kuwa, sabida kamar yadda ka faɗa, za ka ga cewar tunda abin ya faru gaba ɗaya ƙasa za ka ga babu abin da ake magana irin wannan, ko ina da ko ina. Duk rashin imanin mutum, abin nan ya riga ya taɓa zuciyarsa, saboda in ka duba da ƙanƙantar yarinyar da irin shekarunta da irin kuma yadda take a gidansu, yadda iyayenta suka nuna damuwa a fili da sauran abubuwa, wannan kaɗai ya isa ishara yadda hankalin 'yan Najeriya ya dawo kan wannan kes ɗin gaba ɗaya. Kowa ya allaka yana son ya ji me zai faru. Yana da ma tabbacin cewar wannan abu, wannan kes ɗin ba zai bi shanun sarki ba. Ina da tabbacin cewar wannan kes ɗin za a yi shi kuma Zai samu hukunci cikin hikimar Ubangiji.
Na'am, to Allah ya tabbatar mana da haka. To kafin mu shiga, bari mu dan taba batun siyasa tun da ɓangaren ka ne. Kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito labarin da ke cewa wani tsohon minista na Buhari ya buƙaci kotu ta soke wato zaɓen Atiku da kuma Tinubu a na wato fidda gwani da aka yi. Gare shi ko a tunaninsa yana ganin cewa ba a yi zaɓukan yadda suka dace ba. Ya ka kalli wannan labari?
To, Kasan siyasa ala kulli halin, ina ƙara faɗa kuma zan yi amfani da wannan gabar in ƙara faɗa. Akwai abin da 'yan siyasa suke cewa political thought, wato ko tunani na siyasa, wanda kuma wannan political thought is independent. Kowa a duniya da yana da nashi, kowa yana da nashi ra'ayin, yana da nashi tunanin na siyasa. Kai watakila akwai abin da zaka hango wanda shi kake ganin shine mafi a'ala, shine daidai, shine ra'ayinka, shine kuma akan sa kake, akan turbar kake. To amma akwai sabanin wanda shi ma wani yana da nashi, amma kuma nobody can identify reality sai Allah. Ba wanda isa ya fayyace zahiri sai Allah. Wannan idan ya faɗa, ra'ayinsa ya faɗa. Duba da in ka ga yadda aka yi zaɓukan, kowa yana da ya je ya bi protocols ɗinsa, ya bi tsarinsa da ya kamata ya tsaya, ya cike form, ya yi waye, ya yi kaza, an bi, an je an yi primaries, an yi kaza, an yi waye. To shi watakila akwai abin da yake hangowa. Ban san da ya shigar da karar ba ko kuma da yake kira a kan a soke din, ban san da me da me je da shi a matsayin hujja ba.
Watakila mukaddara akwai batun wasa da kuɗi, wanda galibi dama abin da ya mamaye kafofin yada labarai a lokacin cewa 'yan takara sun yi wasa da kuɗi ga delegate. Idan wannan dalili ne, zai iya zama abin karɓaɓɓe?
Idan dalili ne, in dai har dalili ne da gasken gaske an tabbatar da dalili ne, to gaskiya, ya zan ce, siyasar kuɗi, siyasantar da siyasa ta kuɗi ba daidai bace ba a kadamin da ƙasa take ciki. Amma idan har kuma ba gaske ba ne ba, wannan ni ban ga wani dalili, tunda ƙasa ce ta demokuraɗiyya, ko yana da yanci da zai iya zuwa ya zo ya tsaya, wannan daidai ne. Amma in har da gasken kuɗi sun zo an wasa da kuɗi, saboda me? Mu duba future ɗin mu ga gaba. In aka zo aka zuba kuɗi a harkokin siyasa, aka ci zaƙunduma, a dinga wasa da kuɗi can da can da can, to fa zai zama mana fa wani irin ibtila'i a nan gaba wanda gaba ɗayan ba za mu taɓa tsammacin sa ba, tunda abu ne wanda ake sa kuɗi, ake ciniki, ake kamar za mu iya cewa kamar siyan kujerun akai, kuma wacce haramtaccen abu ne har a dimokuraɗiyya siya. An fi son abu na ra'ayin al'umma da abin da mutane ke buƙata da abin da mutane ke so.
Na'am. To mu koma kan batun tsaro, wanda kusan shine dai babban abin da ya fi addabar Najeriya a halin a daidai wannan lokaci. Tsaro ɗin nan gashi nan fa haya ya matso, yana nema ya mamaye birnin tarayya Abuja, inda ma rahotanni suke nuna cewa birnin fa kewaye yake ma da 'yan ta'adda, kowane lokaci za su iya farma gwamnati. Watakila kuma barazanar su ta cewa za su sace shugaban ƙasan ma ɗungurungum ta iya tabbata, kamar yadda wasu masu ra'ayi ke faɗa. Amma dai ga wani ra'ayi na gwamna wato El-Rufa'i da yake cewa wato a yi ruwan aman wuta akan waɗannan wato 'yan ta'adda shine mafita. Amma yayin da su sojoji da farko suka ƙeƙashe ƙasa cewa za a samu abin da a turanci ake cewa collateral damage, waɗanda ake garkuwa da su. Yaya ka goyi bayan a je a yi barin aman wuta, kuma ya kake kallon barazanar 'yan bindigan, za su ko iya sace shugaban ƙasa?
Sace shugaban ƙasa 'yan bindiga, ba zan dai ce, ba zan saurin cewa daidai ba ne ko zai faru ko ba zai faru ba, amma abu ne wanda in ka kalli tarihi ya faffaru. Saboda in ka duba a ƙasar Italy, Prime Minister Aldo Moro an sace shi a 1978, wanda sai bayan kwana 54 ne ko 8 aka tsince shi a bayan butun wata mota, gawarsa a bayan butun wata mota. Again kuma a ƙasar Tajikistan shi ma an samu irin wannan case din lokacin Abdullah Najib. Shi ma haka aka sace shi, ba a same shi ba. Shi ma haka sai da ƙarshe shi ma kamar gawar tasa aka tsinta. The same thing a ƙasar nan Congo lokacin Alfonso Mosefa Daba, shi ma the same irin abin da ya faru ne. Haka zalika in ka da Najeriya, mun shugabannin ƙasashe wanda an yi assassinating ɗinsu akan hanya suna tafiya. For example, kamar irin su Murtala Muhammad, yana kan jagorancin mulkin ƙasa aka harbe shi. To barazana ta dan bindiga zai na sace shugaban ƙasa ba magana ce ta wasa ba, saboda in ka kalla ko ɓarawon waya in zai karɓi wayarka zuwa yake da gasken gaske, ko kai ko shi. To ballantana kuma a maganar tsaro na ƙasa, na tunkara, na faɗa da shugaban ƙasa. Sai dai kawai akwai wani abu guda ɗaya wanda tun da siyasa ake yi a duk duniya, ana siyasa, akwai abin da ake negotiation, kamar yadda ka magana ka ce an yi akan collateral damage da sojoji suke magana. Haka sojoji ba 'yan siyasa ba ne ba, amma part of their training wanda mu 'yan siyasa mu ya kamata mu yi wannan. Duk inda ɗan ta'adda yake, a duk inda yake, Ko kuma in ce duk inda bil'adama yake, duk rashin imaninsa, in dai ka ce mai kana buƙatar za ku zo na ku fuskanci juna kai da shi ku yi magana, zai baka listening ears, amma ya danganta da irin shimfiɗar fuskar da kamar. To ya fi sauƙi wani lokacin a tsaya a kalli system, a duba a ga wace barna za a idan an zo an far musu da wutar, kuma wace wani abu ne, wace asara ce a cikin abun, kuma ya abin zai kaya. Idan da sauƙi to sai abu hanyar sauƙi, idan ba sauƙi gwamma kawai a yi ruwan wutar saboda kowa da kowa ya huta. Dama at times ana yin sacrifice saboda abubuwa su gyaru da sauransu. To ni a nawa ganin zan iya cewa wannan abu ne wanda tsakanin su 'yan siyasa da kuma jami'an tsaro ya kamata su zauna su interfering, a duba disadvantage din sannan da kuma advantage din.
Wato alfanu da
alfanun da rashin amfanin, wanne ne zai fi sauƙi, wanne ne za a iya gyara, a tsaya a duba a saisaita ƙasar nan. Dan akan yadda ake tafiya akan wannan sha'anin tsaron, kamar yadda ka faɗa ka ce babban birnin tarayya ta ko ina ya zagaye ko ina da 'yan ta'adda da abubuwa, wannan abu ne wanda bai kamata a bari ya tasiri ba tun yanzu. Dan ka lura gaba ɗaya har yanzu shekara 60 da wani abu da samun yancin kai, ya kamata a ce shekara 20 da wani abu a baya duk mun riga mun wuce wannan tsarin. Magana ake ta yadda duniya take ci gaba, ake ta samun haɓaka da tattalin arziki da abubuwa. Ya kamata a ce tuni mun yi nisa a irin ƙarfin tattalin arzikin ƙasa da muke da su da ma'adanan ƙasa da muke da su da abubuwa. Ya kamata a ce utilizing ɗinsu magani a wuce maganar tsarin tsaron nan. Shi ya kamata a ce yanzu a zauna a yi focusing, a tsaya a kalla a ga meye sahihin abin da ya kamata a yi ɗan gaske domin a magance abin nan cikin gaggawa. Don harkar tsaro ba harka ce ta jinkiri ba ko ta ɓata lokaci ba.
A ganinka me ya kawo tsaiko game da koma bayar da ake ganin Arewa ta samu wajen amsa, wato yin rijistar wannan katin zaɓe in aka kwatanta da kudancin Najeriya? Akwai yiwuwar za a iya cewa ko mutane sun gaji da irin salon shugabanci ne da watakila suke ganin cewa kamar wato babu wani amfanin ma a fito a yi zaɓen, ko kuwa ina gizo ke sakar?
To, a kasan wannan system ne canza tsarin yin katin zaɓen da ya rijistar, shine aka kawo wani sabon tsari a wannan karan, wanda mutane da yawa a baya sun yi irin katukan zaɓukan su, sun yadda sun je sun yi zaɓe da abubuwa. Amma wannan lamarin yadda aka zo aka kawo sabon abun, wasu ba su da ilimin ma yadda ake tafiya a yi abun. Ai a farko link aka fara sharing ake cikewa. Dan mu mun tattashi mun yi orientation, mun yi irin tarurruka, wayar da kai, enlightenment da abubuwa akan a tafi aje a yi rijista, a yi katin zaɓe domin shine yancinka. Wanda har yanzu akwai inda local wurare inda ba masu da network in ka lura, duba da irin yawan da muke da shi a arewa, amma akwai wuraren da har yanzu babu ci gaba. Su kuma kudancin ƙasar nan in ka duba akwai ci gaba ta fannin abubuwan zamani. Yanzu in ka duba wannan social media, babu wanda suke da ƙarfi akan social media. Duk yawan mu 'yan arewa mun fi siya, ba za ma ka haɗa ba. Amma duba da su yadda suke yadda da zamani, suke amfani da zamani, suke abubuwan zamani, wannan yasa sun wuce mu a harkar yawan yin wannan katin zaɓe. Mu kuma sannan kuma zan iya dama in ce ma akwai inda tabbas sun riga sun samu political apathy a cikin ransu, wato ko ba za su dinga participating a abubuwan siyasa ba. Sun cire sha'awa duba da yadda suna ganin cewa za su iya fidda rai akan ƙasa, za su iya cewa wannan ƙasar yanzu abubuwa sun yalace kaza, mun yi zaɓe ko wani ce ma a'a ai murɗiya ake yi, maguɗi ne, kaza bai yadda ba da kaza, bayan sun manta da wannan cewa sabon tsari ne wanda aka kasa idan har kai katin zaɓe sai ya capturing thumbprint ɗinka. Kuma idan ka je filin zaɓen shi ma idan ga lokacin da kake dannawa yana counting direct, ba magana wai amma magudi wani abu. To wannan ƙarancin wayewar ce da kuma ƙarancin haska mutane abubuwan da yadda ake abin da sauransu. Sannan kuma again in one face kuma da shi ma wannan fitar da rai daga harkokin gwamnati da yana daga cikin abin da ya sa arewa muka ja baya a harkar wannan voters card har kudancin Najeriya suka ɗin su.
To amma akwai tabbacin ba yadda za a yi magudi ya yiwu a wannan sabon tsarin da aka
A kware ku akwai tabbaci, ƙwarai akwai tabbaci wannan sabon tsarin da aka yi, saboda ka san a duk duniya babu abin da yake gane mutum irin wannan ɗinka, thumbprint ɗinka, baka da identity sama da shi. Wani lokacin ido da kake gani, Face ID ake ce mai ko ID ne, wani lokacin akan samu matsala na wani yana hawan na wani. Amma wannan thumbprint da kake gani, kowa yadda Allah ya tsaga mar wannan ɗinsa na daban ne. To daga lokacin da kai wannan katin zaɓen naka ne zai capture, baka isa ka dangwala wani ba, ballantana a jiyo a samu a karɓan makati wani ya dangwala wani, ko kuma a sai ma kai da kake son daga kai sai wanda kake so shi zaka dangwalawa. To shi yasa ko maguɗi zai yiwu gaskiya ba ta fuskar dangwala ba, sai dai a fito da wata tsari wanda mu ba mu san da shi ba, saboda ka san an ce mai san abinka ya fi ka dabara, mu san wasu dabara ake yi da wani tsari ba. Amma dai wannan kam Wanda yake a zahirance a buɗe wanda muka sani shine in duka dangwala, vote ɗinka zai counting, ka shiga cikin waɗanda suke dangwale. To wannan kam shine abin da na sani.
To mu koma kan batun yunkurin tsige shugaban kasa da 'yan majalisa suka fara. Ko da yake ana ganin cewa 'yan majalisa ne daga adawa wanda suke ƙoƙarin ganin an yi abin, amma a lokaci guda kuma wasu suna ganin cewa wannan lamari fa zai iya tasiri idan aka yi la'akari da yawancin 'yan majalisa, kimanin kusan kashi 80 da ke majalisar wakilai ba dawowa ma za su yi ba, ba su samu zaɓen fidda gwani ba. Wannan ko anya ba zai yiwu su ta bera bari ganin cewa kowa ya rasa a tsige shugaban kasan ba, ko shi ma a ganin ka abu ne mai wuya?
A'a, ba abu ne mai wuya ba idan har sun haɗe kansu, saboda ƙarfin majalisa. Majalisa tana da doka, tana da kuma irin dokar ƙasa kai ta bata irin ƙarfi wanda za ta iya idan aka samu rinjaye na cire shugaban ƙasa za a iya in har sun haɗe kai. Sai dai kuma tunda a duniya ake ta siyasa, kowa na da nashi interest ɗin, watakila wasu za su iya bi, watakila wasu ba su iya bi ba. Amma kuma in ka kalla za ka ga cewar shugaban majalisar ai na jam'iyya ne mai rinjaye, jam'iyyar shugaban ƙasa ce. Mataimakin shugaban majalisa na jam'iyyar shugaban ƙasa ne. Haka idan ka ɗauko Senate president ɗin, shi ma shugaban sanatoci na ƙasa dan jam'iyya ne, mataimakinsa dan jam'iyya ne, duk principal officers ɗin. To daga saman ba za su ba da haɗin kai ba, ta inda za a iya samun failure kenan.
ba su
Idan har ƙasar za su zo su haɗe kansu, idan sama suka zo akwai 'yan abracadabra da su zo su ɗanyi tsakanin su, sun san yaran nasu da yadda za su zo su iya compromising wa'ancan da suke da ra'ayin akan a tsige shugaban ƙasa. To abu ne mai ɗan kamar wuya idan ba haɗin kai, in kuma da haɗin kai abu ne ba mai wuya ba.
To amma dalilan nasu sun kai a tsige shugaban ƙasar, ganin cewa wasu suna ganin wannan harkar tsaro fa ba wai lalle laifin gwamnati ba ne, akwai hannun mutane da yawa a cikin wannan, dole sai an zo an haɗa kai an fidda siyasa da son zuciya wajen kawo ƙarshen wannan rashin tsaro, ba lalle ya zama laifin shugaban ƙasa ba ne ba a wannan ɓangare.
Ne dama tsaro a cikin ƙasa ba lallai laifin shugaban ƙasa ba ne ba, saboda in ka lura shugaban ƙasa yana da national security advisor, akwai minister of defense, akwai komai kuma yana receiving security reports, kuma duk abin da aka kame na budget na harkar tsaro zai sa hannu, zai tabbata. Dan ba a taɓa lokacin da aka samu shugaban ƙasar da ya ringa zagayawa ba akan ya nemo tsaro da sauran abubuwa irin kamar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Ya iya ƙoƙarinsa, sai dai in ka kalli ƙasan ita kanta, shi kansa rashin tsaron a cikin ƙasan, masu kawo wannan rashin tsaron, duk da dai wasu suna cewa ba 'yan Najeriya ba ne kuka zamu, amma abin da muka sani ana yawanci ana cewa wa'annan bandits ɗin da kaza Fulani ne na cikin daji wa'anda kaza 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 kaza. An kalli su kansu product ɗin ƙasan ne, 'yan ƙasar To in ka duba, to 'yan ƙasar ai ba za ka ce laifin mai shugabantar ƙasar ba ne ba in har ƙasar ba su ba da shiga haɗin kai ba.
'Yan ƙasa ne.
Dan ba zan manta ba, an taɓa interview da shi a tsohon shugaban ƙasar Najeriya, a Ibrahim Badamasi Babangida, ake tambayar sa akan cewar gyaran ƙasar nan har yanzu ana ta magana sun yi shugabanci a baya, sun yi shugabanci a baya, amma ana ta magana har yanzu ba a ga wani impact na shugabancin ba. Ya ba da ansa akan cewar an yi conference ya fi guda 1000, an yi meetings ya fi 1000, an yi kaza ya fi 1000 akan a samu daidaito ko kuma haɗin kai ko tsaro a cikin ƙasa, an kasa samu. Ya ce idan har na ƙasan ba za su yadda cewar su mabiya ba ne ba, kuma sannan akwai shugabanni a sama ba, haka za a ita tafiya. Saboda masu kawo wannan, kamar yadda na faɗa ma, wannan tashin hankalin mabiyan ƙasar ne. Su kuma mabiya, ala kulli halin, ka yadda da kundin tsarin ƙasar ka, ka yadda da ƙasar ka ita ce ƙasar ka, ka yadda da shugabancin ƙasar ka, ka ba shugabanni haɗin kai, sai a zo a nemo ta matsala, su ma shugabannin su tausaya na ƙasa da su. Shine kaɗai solution a harkar tsaro. Amma wani taro, wani waye, wani kaza, wani kaza, idan har tsakanin mabiya da shugabanni ba a riga da an samu wannan haɗin kan ba, to za a yi ta tafiya a hakan ne. Sai ka duba gani kowa na da nashi laifin, sai dai mu ɗora a sikeli, mu tsaya mu auna mu ga ta wani ɓangare ne a shugabanci ake samun matsala, kuma ta wani ɓangare ne su ma a mabiyan suke ba da haɗin kai ta wurin wannan ɓangaren rashin tsaro ɗin.
To amma yanzu ma da za a iya cewa a mulkin ma na shugaban kasa cikin shekaru 8 an yi bakwai da wani abu, kamar ma tsige shugaban kasan ma ko ya tabbata kamar ba wani tasiri ma zai yi ba, saboda ya ma
an da an zo ƙarshe. Eh, to amma kuma idan ka zama aka yi impeaching ɗinka as a president, a cire ka daga shugaban ƙasa, ba ma kai ba, da kai da gwamnatinka gaba ɗaya, babu babban tozarci a rayuwa sama da wannan abun. Tozarci ne, ba tozarci na sa, tozarci ne ɗan gaske a ce yau kana shugaban ƙasa an tsige ka sakamakon Baka da kuzari na iya shugabantar ƙasa. To ai ka wannan babban tasirin tunda ya riga ya shiga 'ya'yanka da jikokinka da tattaɓa kunnenka da wannan sunan da aka rubuta ma, ka tashi a tsigagge, kuma duk inda za a je tsigagge ne kai, baka da wannan honor ɗin da tsohon shugaban ƙasa wanda ya gama lafiya zai samu. To ka gani abu ne abin tasiri, tunda abu ne kamar a baka result, kamar kai ne kai jarabawa, akwai bambanci da wanda ya fita da namba ta ɗaya da wanda ya fita na ƙarshen aji. To ka gani akwai da wanda ma aka kora kai da wanda aka kora daga makarantar, akwai bambanci. To tozarci ne gaskiya, tozarci ne.
A wani ɓangare na guda kuma zaka gani 'yan Najeriya suna faɗan cewa ai gara ma a bari ya ƙarasa ɗin, saboda idan ba a bari ya ƙarasa ba, saboda soyayyen da mutane suke mishi, zai nuna kamar cewa ai ba a ma bari ya ƙarasa ba, ba a gaya mulkin nashi zai kasance ba, kawai an riga da an cire shi ne. To me kake gani akan wannan?
Eh to, amma kuma menene dai, a 'yan shekara 7, kuma duk wani ɗan ƙasa da ke cikin ƙasa ya san a wace ƙasa muke ci, kuma ya san ya ƙasa take gudana. To idan yanzu ka ce an cire shugaban ƙasa ba a mai adalci ba, ko kuma soyayyan nan za ta tsaya, ko masoyansa ko wani kaza ko kaza, ai ka riga ka san a wani yanayi ake a cikin ƙasar, kuma ya riga ya hau shugaban ƙasar. Duk soyayyar da ka mai kafin yanzu da yake kai, na tabbatar in kai masoyansa ne kafin mai kafin ya hau. To ba wani ka ce wai dan an cire shi a ƙarshen tenuwarsa ko kuma kaza, kai ce wai ai soyayya, ko da ke dan adam ne, ba zai hana, ba zai rasa abin cewa ba, amma duk wani experience ka riga ka yi gathering. To ba wani ka ce wai soyayya ce ko kuma kaza, ko a saboda an ga kaza an ga kaza. In ta faru kawai ta faru, in ba ta faru ba kuma ba ta faru ba.
Lallai. To Honorable, muna godiya ƙwarai da wannan sharhi da aka yi. Yanzu kamar lokaci ne da za mu tafi zuwa ga masu kallon mu. To masu kallon mu, yanzu lokaci ne da za mu tafi zuwa gare ku domin ba ku damar shigowa cikin wannan shiri kai tsaye domin ku ba da ta guduma ko ku yi tambaya kai tsaye ga shi Honorable, ko ƙarin bayani ko ma gyara a inda kuke jin cewa mun samu akasi, kamar yadda muke faɗa muke nanatawa. Kada ku je ko ina, za mu dawo yanzu, ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuma lokaci ne da za mu je gare ku ku masu kallo domin ku shigo cikin shirin naku kuma ku faɗi albarkacin bakin ku. Barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa, Honorable. To kamar yadda abokiyar aiki ta sanar, lokaci ne da za mu buɗe layukan waya domin ku shigo, amma a ka'idar kamar yadda kuka sani, in aka kira za a bayyana suna da kuma inda ake kira, sannan sai a ba da gudunmawa ɗin ko tambaya ko ma dai duk wani ƙarin haske da za a yi. Bismillah. To Honorable, kafin kiraye-kirayen su fara shigowa, a mu duba wannan batun faduwar darajar naira ɗin nan da ake ta magana, wanda masana harkokin tattalin arziki ke cewa Wato koma baya ne. Hasali ma dai majalisar tarayya ta gayyaci shi gwamnan babban banki ya bayyana a gabanta domin amsa tambayoyi akan. To kafin watakila ka amsa tambayar, bari mu ɗaga wasu wayoyin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, ina jin an samu akasi ba kamar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa, barka ka dai.
Kana magana da Alhaji Abubakar Dan Hausa a Nigeria da Kwantagora.
To Alhaji Abubakar Dan Hausa, barka da shigowa, ya Kwantagora?
Barka, magana na na farko, ina so in mun babban bako tambaya akan bayanin da ya ba da akan maganan zaɓe.
To bismillah.
Kamar yadda ya nuna cewa thumbprint na yatsanka bai canzuwa akan inda kai ka je kai shi, kamar maganan zaɓe da yake kawowa. To ni zan sanar da shi, wallahi gaba na 2015 akwai wanda ya zaɓe sau 5 kuma thumbprint yake zuwa na sake da hannu. To kamar yanzu da ya ce tun da thumbprint mu mun yarda da ma an ƙara gyarawa. To me ya dalilin da ya sa shugaban ƙasa ya bayanin cewa shi ba zai ba PDP mulki ba? Kaga ashe cin ta bai da amfani kenan. Wannan thumbprint na hannu bai da amfani ga maganan wannan da ya kawo. Shi ne nake babban kwaiman imam bayani akan wannan abin da yake nan. Sai maganan cewa ka sani mulki wa amana ce 'yan ƙasa suka baka. Idan mulkin, idan amana da aka baka ka ci amana, to ba zari'a ka ba. Idan akwai abu na ƙasa gare ka wanda wani tila'i da same ka, wallahi tila'i ba za su ciwo ba. Magana na saboda Allah, balle ko ka ce jikan jika an bata mashi ko kaza da kaza. To ni ina so yan majalisun nan da suke yunkurin su shugaban kasa, ko da kwana guda ne, muna fata Allah ya cika musu burin su, abin nan da aka iya zama daidai, saboda damuwar mu su nuna damuwar mu ita ma ta ce. Fatan mu kenan, Ubangiji Allah ta shi lafiya.
To amin amin, Dan Hausa daga Kwantagora, muna godiya. Honorable ya yi maka wata tambaya, amma kafin ka amsa masa bari mu dan ƙara daga waɗansu layuka. Za mu taya ka riƙe tambayar insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna magana da Kwamar Shehu Kawu Sharau ne daga Adamawa, Mubi.
To Comrade, ya Mubi?
Mubi lafiya kalau.
To barka da shigowa cikin shirin. Bismillah.
Wato gaskiya yau nan ina bakin ciki kuma ina farin ciki.
To me ya faru?
To yau ka ce da safen nan za a ɗaura auren amarya na Fa'iza, sannan angon ya min katakan ya ƙwace.
Ta ai baka fito ba.
Kam ai shi ne.
Ko ka fito ba? Ai baka fito ba, ba mu san kana ciki ba. Ba mu san kana ciki ba.
Kuna so ma?
Na'am.
To ai baka sani ba.
Eh.
Ina sha kira, na sha kira, wato Fa'izan da hankalinta da ya koma Abuja, da yake ina Adamawa ƙauyen nan ba ina ga alama ba za ta zanna ba.
Lallai kam.
To amma sai an gwada ai akan san na ƙwarai.
To ina wa bako babban murna da zuwa.
To yana jinka. To wayar taka tana da ɗan tangarɗa kaɗan.
Sai magana ta gefen tsaro.
To eh.
Na ce ba?
Eh, muna jinka, kace magana tsaro.
Lamarin tsaron nan kawai abu ɗaya, da musulmai da Kiristoci da duk wanda bai da addini, mu koma kawai masallatai, coci da ma duk wani abu, a tsaya a yi roƙon Allah.
To na. To comrade, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan.
Na biyu kuma gaskiya maganar zaɓe.
Eh, muryar naka na maimaituwa, da ka ci gaba kawai, eh, kar ka tsaya.
An sha wani zai je wani unit ya yi. Kana
Muna jinka, muna jinka.
Wato shi lamarin zaɓe a gaskiya yanzu ba party za mu yi ba, ba party za a yi ba, mutum kawai za a yi.
To.
Ba amfanin cewa wannan party SDP, PDP, waye waye da sauransu. Mu dai a nan Adamawa insha Allah za mu yi APC a gwamna.
To za ku yi APC? To ina ga wayar tasa tana da tangarɗa ne, wato comrade, dole mu katse kan mu ɗaga wani layi, amma dai mun ji gudumawa taka har guda biyu da ka bayar akan wato zaɓe. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Da wa muke tare?
Na magana da Mama Maryam. Barka da safiya.
Oh, Maman Maryam daga Jos.
Haka take.
To barka da shigowa.
Ina taya Malama Fa'iza barka a murnan wannan aure.
To madalla, tana godiya ƙwarai.
Madalla, kuma gaskiya maganar tsaron nan dai ta dami ko ina.
Haka ne.
Wannan abun addu'a kawai ya kamata a yi.
Gaskiya ne.
In na ga abun kan gaskiya tana neman ta wuce gona da iri.
Gaskiya ne.
Ina ga da gangan a gaba.
Gaskiya ne. To Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tsaro, Maman Maryam, muna godiya ƙwarai. To madalla. To yanzu mun ɗan samu sararawa. Ɗan Hausa daga Kwantagora yana tambayar ka akan cewa wannan tabbacin da ka bayar na wannan tambarin ɗan yatsa ɗin nan, ya ce fa wannan tatsuniya ce kawai.
Eh to ai baka ji me ya ce ba kafin ya fara? Ya ce a 2019. Ai shi yasa ne a nan na mai uzuri.
2015 ne.
Sorry, 2015 ya ce?
2015.
To ya ce a 2015 a gaban sa wani ya gwada sau biyar bai ba. To ai ka ji me kace a 2015, sannan kuma sai ya fara tambayar shi.
A sau biyar fa yana zaɓe.
Okay, yana okay, sau biyar ya zaɓen.
Kuma duk an ƙirga.
To ai duk an ƙirga. To wannan is past, babu ne wanda ya riga ya wuce. Yanzu experience din da an riga an yi experience duk wannan a bisa duk mun duba protocols ɗin INEC, mun yi orientation, mun ji ga na faɗa, wayar da kai, mun faɗa mutane saboda mutane da suka karaya, mutane su katukan zaɓen sa, abubuwan nan mun tabbatar da tabbacin cewa wannan karan an gyara. Ko da za a sami mishkila dama, ba za a ce 100% abu yake zanzan ba, amma muna sa rai, ko kuma in ce ana sa rai wannan karan zaɓen da za a zai fita daban. Wannan karan na san wannan.
To muna godiya. Watakila ka yi mana ƙarin bayani akan wannan, amma bari mu ƙara daga wayoyin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ok, to wacce ta katse kenan. Assalamu alaikum. To yau dai muna samun Kira sukan shigo kuma sukan katse a lokaci guda.
tangarɗa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ita ma wannan ta katse fa, ba ma jinta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To.
To yau dai mun samu akwai tangarɗar layi layi lalle sukan shigo yawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Barka.
Yawa, bismillah, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Da wa muke tare? Muna jinka.
Hello?
To shi ma wannan dai ina ganin kamar ba ma jinsa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To.
A'a, to lalle. To yau akwai matsalar Watakila an yi ruwa a waɗansu wurare dama yawan lokacin da aka samu haka.
matsalar damuwar network. Wurare, ƙwarai da gaske.
Mu dai weather tamu yau a nan
ba a yi ruwa.
Ba ruwa.
Ba a yi ruwa ba tun jiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barkan ku da safiya.
Yawa, barka dai hajiya.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau. Yawa, da wa muke tare?
Da Maman Siyama daga Suleja.
To Maman Siyama daga Suleja.
Eh.
A to ya aka je da wannan taraddadi na hare-haren nan na jiya?
To, alhamdulillah. Ina ma honorable barka da zuwa.
To yana amsawa.
To, a gaskiya ni dai maganan da zan yi, maganan tsige shugaban ƙasa. Na ga to muka yi haƙurin shekaru 'yan watanni ne za mu yi haƙurin shi ba.
To.
Ya kamata kawai mu yi haƙuri mu bar shi ya cika lokacin shi.
To Maman Siyama, a ƙyale shi kawai. Amma kina gamsuwa kenan da yadda ake tafiyar da gwamnatin, koko dai haƙurin kawai kike son a yi?
To mu dai yi haƙuri. A Najeriya ya mun riga mun shiga wani hali, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ne. To Allah ya mana zaɓi na gari.
To Amin, a tashi lafiya.
Eh, to amin, amin, muna godiya ƙwarai Maman Siyama daga wato daga Suleja nan jihar Niger. Sannan Maman Maryam daga Plateau, daga Jos ta yi ta taya Fa'iza murnar wannan wato aure.
jihar Jos, Plateau,
To sai kuma assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna jinka, muna jinka, bismillah. Muna jinka.
To.
To kamar an samu tangarɗa kenan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alam, to gaskiya mu dai muna jin daɗi da shirye-shiryen ku. Sa'annan batun tsige Baba Buhari fa, gaskiya muna goyon baya, an da ba da sa'a ga 'yan majalisu ɗin nan, domin gaskiya mun shiga wani hali a ƙasar nan.
To a tsige shi?
Sa'annan magana tsaro kuma. Hello?
Hello, muna jinka. Bai ma bayyana mana suna da kuma inda ake kira ba.
Suna ba, gabatarwa,
Ban sani ba ko kila wayar taka ta katse. Kana jin mu? To ina jin wayar tasa ta katse, bari mu sake daga wata waya ta gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannun ku da ƙoƙari.
Yawa, yau dai mata na shigowa cikin shi.
Kuna magana da Jamila daga Katsina.
To Malama Jamila, ya Katsina?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
To mun gode Allah, alhamdulillah.
Zan yi tsokaci ne da Allah kan wa'annan matsalolin tsaron.
To
Abin da nake kallo, kamata ne ku da kuke tare da 'yan jarida faɗakar da malamai. Wannan wata matsala ce da aka samu da Allah ya kawo kuma har da gangancinmu.
To.
To amma da za a samu malamai su faɗakar da al'umma. Kowane magidanci a samu rana guda a ware a ƙasar na a ɗauki azumi. Kowane magidanci ya jagoranci iyalin shi. A zanna ya jagoranci addu'o'i, ba inda ya gagari Ubangiji.
Haka ne.
Mu nemi yafiya da gafarar Ubangiji, Allah ya yayyafa mu wannan fitina ruwa. Duka kowa ya mai da al'amuran shi ga Allah, a yi addu'a, a bar wa Allah al'amuran shi. Ina ga kamar shi ne za mu fi samun mafita, ba mu zanna mai ta cece ku ce ba. Insha Allahu, in dai kowa zai hada da yaran da ke gidan shi da manya, a yi azumin nan, a yi addu'o'i, kowa ya tuba zuwa ga Allah, mu kaskantar da kanmu ga Ubangiji cewa Allah mu bayan ka ne, ga mu gare ka, ga damuwar mu, kai ne mai yayewa, ka yaye mu. To ina ga bi izinin Allah za mu samu maslaha. Allah shi kuma mu gaba, Allah ya kawo mu ƙarshen wa'annan.
Amin da alfarma annabi.
Allah ya sa a tashi lafiya.
To Malama Jamila daga Katsina, muna godiya da wannan gudunmawa. Ta ce a koma ga Allah kawai shine wato mafita ga halin tsaro da Najeriya ta samu kanta ciki. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haji Umar.
Eh, na.
Ina gajiya?
Wai ba gajiya, alhamdulillah.
Suna Sana Musa da tu.
Ah, to kwana 10.
Wallahi tallahi layin naku ne yayi albarka. Da safe dai mu ta fama.
To Allah sarki, Allah sarki.
Ya
To alhamdulillah, to barka da shigowa, ya Kaduna?
Alhamdulillah, ka ce mu wannan baka nan bari mu baje fatan doya ya karya da shi. Ina magana ne kan abin nan.
To zai biya ya karɓi doya, duk da ba mu san waye gaba da wani ba a cikin ku.
Ai ka san mazazzagi shine mai gidan Bakano.
To kai ka ji ba.
Ai kakka da ya faɗa ne, ya san bayan ya su bayan mu ne.
To shikenan, muna ta abokiyar aiki muna ana bikin aure ta yi Fa'iza, Allah ya sanya alkhairi.
To amin, amin, amin.
Muna fata dai bukan wannan dai za ta zo za mu kawo ta Madina ta Zazzau ne.
Ita Fati kenan ko?
Eh mana, Madina ta Zazzau za mu kawo ta.
To Allah ya ba ku iko.
Farko dai bari mu je da amsa, bari je ke daga batun tsige shugaban kasa. Na farko ita dama tsarin demokaradiyya ya ba da dama an zaɓi shugaba, kowanne ya ba da dama idan ya gaza akwai dokoki da ƙasa ta ba da na a tsige shi, in ɗan majalisa ne ya mishi kiranyi.
Haka ne.
Ba abin kunya ba ne a ƙasa don shugaban ƙasa ya gaza a ce majalisa ta jefa ƙuri'an yanke ƙauna gare shi na tsige shi.
Haka ne.
Kuma tsige shugaba
Alama ne da ke nuna demokaradiyya ta nuna, kuma kowa in an zaɓe shi a duk matakin da yake zai shiga titin sai san cewa an zaɓe shi ne ba wai dan an zaɓe shi ne zuwa abin da ya ga dama, an zaɓe shi ne ya zo ya gina ƙasa, ya samar da abubuwan da al'umma za su rayu.
Haka ne.
So abin da ya fi dacewa gare mu shine a duk lokacin da shugaba ko wakili ya saba ko ya kuskure, hanya da za a nuna mashi ba ta hanyar zaɓe ne kaɗai ya kamata a ce muna fiye shugabannin mu ba. Idan shi gwamna ne a tsige shi, wani in ya biyo bayan shi zai shiga cikin shi, in ɗan majalisa ne a shirya mishi kiranyi, ba sai lalai zaɓe ba ne za a ce za a iya sauya shugaba, saboda da yawan zaɓuɓɓukan mu da ake shiryawa akwai abubuwan da ba a tabbatar da su a gurin zaɓen. Ana amfani da ƙarfin iko waɗanda ba a so a ga ya ƙara zacciya, kaga an ƙara komawa gidan jiya.
Haka ne, gaskiya ne.
So kuma maganan Allah, maganan tsaron nan da ya addabi kowa da kowa, ya kamata mu fahimci wani abu kwara ɗaya.
To.
An ce an bugi jaki a bugi takai. A sha'anin tsaro addu'a tana da makari. Kana fama da talauci ba za ka ci Allah ya baka kuɗi ba ka tashi ka je ka nemi sana'a ba. So da haka maganar tsaron nan ya kamata hukumomi ma akwai abu uku zuwa huɗu da ya kamata masana sun ta ba da shawara a kai. Na farko, su gane menene ciwon, su wa suka samar da ciwon, sannan a yi maganin al'amarin nan. Ba zai yiwu a ce ƙasa kusa da shekara 7 kullum ana ta sharar da jinin 'yan ƙasa ba. To wannan abu ne da bai kamata ba. Ya kamata hukumomi su gane cewa wallahi duk wannan abin da suke Allah zai tambaye su.
Haka ne.
Kuma maganan bayanan sirri da 'yan ƙasa ke bayarwa, ni daga ƙaramar hukumar wani fito a jihar Kaduna, al'ummar mu suna da ba da bayanan sirri, amma a da idan sun ba da bayanan sirri wasu akan bi su a hallaka su ko a musu barazanan kisa. Kuma kaga ana kashe gwiwan cewa mutane su je su ba da bayanan sirri, to in ka je ka bayar to ba a iya tsara ranka ba, ko an maka ana maka barazana ko na iyalanka. Kaga ko kaga wani abin da zai cutar da al'umman ba za ka iya magana ba, saboda in ka yi magana ba iya tare haƙƙinka da kuma iyalanka da dukiyarka ba. So wa'annan abubuwa ne da ya kana da muhimmanci mu zauna mu dube su. Kuma wando abokina ya sharhi masu muhimmanci wannan ya ji daɗi. Kuma abin da ya kamata ko da yaushe mu zama ce shine mu yi ma kowa adalci. Ƙasar nan Najeriya ta mu ce dukan mu, ba na PDP ba ne, ba ta APC ba ne. APC kamar riga ne, in yau ta bata maka da zaka cire ta. Haka PDP kamar riga ne, in ta bata maka yau ka cire ta ka canza wata. Dukkan mu ya kamata mu saka ƙaunar ƙasa da kishin ƙasa a duk abubuwan da muke, shine zai taimaki ƙasar mu. Ba mu da ƙasa da tafi mana Najeriya. Kada mu yadda wasu mutane su yi amfani da masu su lalata mana zamantakewa mu da muka samu asali shekara aru aru. Muna fata ba ku Allah mai shi gida lafiya, kuma wannan tasha ta ku Allah ɗaukaka ta ya ba da nasara akan abubuwan da ake. Yana fatan ya koma gida lafiya. A gaishe mun da Bakanuwa, a gaishe mun da Fatima, ai wasu iya suna ne Fa'iza, wannan ne nake kan na'ura.
Eh, ita Zara.
Na gode, na gode.
Eh, Zara Jinka.
Na gode.
Eh, to madalla, to muna godiya ƙwarai da gaske. Sani Musa Daitu kenan daga Kaduna, ba Zazzagi daga Kaduna. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Babana kai mai sunan babana ne.
To.
Haka ne yake magana daga nan Bauchi.
To, wa kenan?
Isiyaka Umar ne ke magana daga Bauchi.
To, Malam Isiyaka Umar, barka da shigowa.
Yawwa, na ji duk maganganun da kuke a kai.
To, na.
Yawwa, ranka shi daɗe, don Allah ina son yi wani ɗan tambaya ne dan Allah dan Annabi.
To, yana jin ka.
Yawwa, don Allah wa'annan 'yan majalisun nan da suke son su shige shugaban kasa yanzu ne suka san da haka, ranka shi daɗe? Yanzu ne suka san cewa da a su tsige shugaban kasa yanzu? Eh, su din me suke yi a jihohinsu da za su zo su cewa da su zauna su cewa su tsige shugaban kasa? Menene shugaban kasan nan baya musu? Suna son shugaban kasa komai ne da ɗauka a dora kan shugaban kasa, komai ne kowane magana da ɗauka dora kan shugaban kasa. Shugaban kasa yana da jami'o'insa, su wa'annan suna mulkan mutanen local government ɗinsu, eh, state ɗinsu. Menene suka je suke yi da sun zo suna maganan cewa su wai da su tsige shugaban kasa? To tsige shi mana mu gani.
Baka goyi bayan wannan yunkuri Eh, Malam Isiyaku, baka goyi bayan wannan yunkuri nasu ba kenan.
a Najeriya ai. ko ba haka ba? Ban goya ba, ban goya ba. Duk yan iska ne, yan kutuman durun.
A'a, ya kamata. Eh, kalaman sun yi to assalamu alaikum.
Sun
Wa alaikum salam. Dole mu katse.
Comrade ne dawo.
Wane?
Comrade ne ya dawo daga Adamawa.
To Comrade daga Adamawa, barka dawa, amma kafin ka ci gaba da Allah a riƙa sassauta harshe wajen isar da sako, saboda duka ƙasar muke ƙoƙarin mu ga an samu gyara.
Ina magana ne a game da cewa magana akan yanke shari'a da aka yi akan wannan yarinyar da aka kashe a Kano.
Eh, ita Hanifa, eh.
Kaga Mairan Sanda an ce an yanke mata hukunci za a na rataya. To har yanzu shiru kama an shuka dusa.
Haka ne.
To kaga kaman wannan din, tunda an ce 'yan jaridu za su shiga su duba, tallafa su duba duniya su gani. To gaskiya a aiwata wannan abu sabida gaba.
To muna godiya ƙwarai.
Ana yin shari'a, shari'a ƙasar da bata da shari'a ba ta riƙe shari'a ba, gaskiya zaman lafiya ke wuya.
Haka ne. To muna godiya, comrade. Za mu iya amsa, ina jin layuka ɗaya ko biyu?
Ɗaya.
To bari mu amsa layi ɗaya. Honorable, sai ka karkare mana shirin baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Hajiya, muna jinki, muna jinki, bismillah.
Muna Allah, Mama Abba ne daga Nasarawa.
To Mama Abba, ya Nasarawa?
Lafiya kalau.
To barka da shigowa cikin shirin.
Yawa, muna akan maganan Buhari ne da ake yi a tsige shi, gaskiya wannan ba a kyauta ba gaskiya.
To a ƙyale shi ko?
Addu'a ne ya kamata mu tsaya da ita, aka ce addu'a ai makarin mu ne.
Eh, lallai kuwa, lallai kuwa.
To shi kenan, Allah gaskiya kuna ƙoƙarin, Allah ya ƙara
To muna godiya, amin amin.
Allah ya da kowa gidan shi lafiya kuma Allah ya ƙara tsare mu.
Amin. To amin amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Ah, maman wace?
An gode. Da Allah addu'a kawai za a ci gaba da yi, ko ba haka ba?
Eh, to madalla, madalla.
Yawwa.
Mun gode.
To Mama Abba daga Nasarawa, muna godiya ƙwarai da gaske. To wannan kalaman da Isiyaku Umar ya ce mai sunan babansa ne. To ba mu ji daɗin wato kalaman da aka yi ba. In za a natsar da 'yan majalisa ko shugabanni ko ma dai kowaye ne, sai a isar da saƙon ta yadda zai gane. Honorable, ina ga in muka dawo gare ka a cikin mintoci 2 da suka rage mana, me za ka a wato karkare, musamman kiraye-kirayen da aka yi na harko maganar tsaro da addu'a da sauran abubuwa da aka yi?
Addu'a ita ce makamin mumini, kamar yadda ka ringa jin masu kira suka ringa faɗa. Ita wannan dama ta riga ta zama jini, duk wani musulmi ko kuma in ce ba duk wanda yake da addini, ita ce supreme abin da yake amfani da ita.
Haka ne, gaskiya.
Wannan kam, amma wajibi ne mu ya kamata mu sa kaimi da mu 'yan ƙasa da jami'an tsaro da mutane, mu daddage mu ga ta hanyoyin da za mu zo mu taimaki juna, kuma ta hanyoyin da za a zo a ɗaga darajar ƙasar nan. Kuma zan ƙara kira a wannan gabar da duk matasanmu da suke cikin ƙasar nan da 'yan uwanmu da abokan arziki da yayye da ƙanne da kakanni da duk wani wanda yake da kuzari ansa sunansa ɗan Najeriya, akan ya fita ya je yanki katin zaɓensa, ya je ya PVC ɗinsa, saboda lokaci ya zo an zo makura. Ya kamata ka gane cewar katin ka shine yancin ka, katin zaɓe shi yake ma shine abin da yake riƙe ka a matsayin kan ɗan Najeriya, wanda zaka ga dara ka ce Najeriya taka ce, kuma idan amma ba daidai ba zaka fito daga dara ka faɗa, saboda ka zaɓi ƙasar nan, kana da kati, kana ka zaɓi shugabanninka, ka zaɓi kaza. To ya kamata a ce duk ɗan Najeriya ya samu ya wabbasa ganin cewar ya samu wannan katin a hannunsa, shine yancinsa. Kuma ina kuma ƙara jaddadawa kowa da kowa akan cewa mu riƙe addu'ar, mu riƙe ta hannu biyu. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ƙara ta mana ƙasar mu, Allah ya daidaita lamarin mu. Kuma ina godiya ƙwarai da gaske na samu da ba mu wannan lokaci da aka yi zuwa wannan teburin tattaunawa.
To madalla, Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da aka ba mu. Ina ga Zahra, ya kamata mu tattara Mu
Ya mu naɗe tabarman shirin. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin na sharhin jaridu na yau ranar Juma'a. Sai kuma za ku tara a ranar Litinin mai zuwa in Allah ya yarda, domin za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin. Bisala.
To madalla, a madadin wato bakon namu na yau, wato Honorable Abdullahi Sidi Ali, wato tsohon ɗan takarar wato shugaban jam'iyya matasan wato jam'iyya na ƙasa na wato APC, kuma shugaban ƙungiyar matasa ta wato Arewa maso yamma wato na jam'iyyar APC, sai kuma ku da kuka shigo cikin shirin kai tsaye kuka ba da Wato taku gudumawa, wato ko wato ƙarin bayani da aka yi da kuma tambayoyi da sauransu, da ma waɗanda suka yi yunƙurin shigowa ɗin ba su samu damar shigowa ba. Ni Umar Muhammad Gombe nake cewa mu kasance lafiya, da fatan za a yi sallar Juma'a lafiya, da fatan za a wani lafiya. A tare mu kuma a sati na gaba, wato ranar Litinin, domin jin mu ɗauke da wani shiri a daidai wannan lokaci. Ma'assalam.